Domin samun ingantattun fina-finan Hausa da kuma waƙoƙi, ku danna subscribe. Sannan kuma ku danna ƙararrawa domin sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode da kallon tashar Al-Rahuz.
Hello? Gauran yayana. Sai ka tuna ka kira da kanwata ka kenan.
Ke yar ƙaramar budurwata, ki nutsi ki ji abin da zan gaya miki. Dan daga yau na wuce goro, saboda yau an samun rana.
Malam, ka gaya min gaskiya.
Sanda farin ciki ya ɓalla, dole ido ya zuba.
Likitoci sun yi bayani akan zuciya. Suka ce wata holoƙon gaba ce da take isar da saƙon jini zuwa kowace gaba da take sassan jiki.
Ni kuma na ce a'a, wannan ba ita ce zuciya ba.
To faɗa na ji.
Ke kuma da wa kike magana?
Yayana ne Nasir da yake garin Kano.
Dama kuna da 'yan uwa a Kano ne?
Eh, ai yayan mu Alhaji Bukar, ai mazaunin can ne.
Ya na shigo na ina kallon ki har ne sallama idan ki a rufe. Me ke damun ki?
Babu kuma mami, ta kara nake, kin san wani lokacin tana buƙatar haka.
Wai me ka fahimta da wannan yarinya?
Wace yarinya?
Wace yarinya banda Nafisa?
Oh, wata magana ta gaya miki?
Ai ba sai ta gaya min ba, ni ce na fahimci akwai wani abu tsakaninku.
Kafin a sa ranar nan, Minal ta matsu kullum burinta a sa rana, a sa rana. To amma kuma daga zarar an ce an sa ranar nan, sai na ga gaba ɗaya ta ja baya da yawan kulawar da take bani.
To shi Sadiq ɗin mahaukaci ne da har yanzu ya kasa fahimtar cewa ina son sa.
A'a, wannan fa ba hujja bace ba. Ba tun yanzu kuke tare da shi ba. Zai iya ɗauka kawai kuna abota ne irin taku ta yara kuka girma.
To ai ba ma shi ba. Hatta mahaifiyarsa ta fahimci abin da yake tsakaninmu. Sannan har ta yi mana alkawari za ta ba mu ɗaki idan mun yi aure.
To shikenan, Allah ya taimaka.
Amin.